الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ban ji an sami sallama ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya nuna muna wannan ranar kuma ya haɗa mu a wannan gari na Hurumi domin karɓa gayyata ta walima wanda ɗaya daga cikin 'yan uwa, Alhaji Aminu Musa Hurumi Tafidan Sifawa, ya kira sanadiyar auren da 'ya'yansa guda uku. Abu na farko wanda zan ƙara jaddada abin da malamai suka yi ta faɗa cewa wannan aurarrakin Allah ya sanya musu albarka. Wannan aurarrakin Allah ya sanya musu albarka. Allah ya hore mazajen abin da suka ɗauki nauyin da aka ɗora musu. Su ko mata Allah ya ba su ikon biyayya. Sannan sauran matasan da ba su yi aure ba, Allah ya hore musu mataye na gari. Su ma 'yan matan da ba su da maza, Allah ya hore musu mazaje na gari. Babu shakka lokaci na tafiya, kuma ga walƙiya, kuma ga shugaban malamai na jihar Sokoto baki ɗaya gashi nan zaune. Don haka ba wa'azi zan yi ba, illa godiya ce nike ga al'umman musulmin da suka karɓa wannan gayyata tamu, domin sai in ce kamar ni na adda wannan gayyata ɗin. Don haka ina godiya ƙwarai duk wanda ya halarci wannan gayyata, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, kuma ya sa wannan ya zama sanadiyar haɗuwar mu gidan aljanna baki ɗaya, da mu da angayen da iyayen angayen da iyayen amarin gaba ɗaya. Abu guda wanda nake son in faɗa ma angaye shine a yi ƙoƙari a bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka fara shiga ɗakin amarya, wanda ya kamata ce malaman da suka yi wa'azi sun ambaci wannan. Abun da ango aka ce ka idan ka zo za ka yi sallah raka'a biyu da kai da amaryanka, tana kana gaba tana baya. Bayan an sallame sallah za ka jiyo ka riƙa goshinta, ka roƙi Allah alkhairinta da kuma alkhairin abin da ya halitta ta da shi, ka nemi Allah tsari daga sharrinta da sharrin abin da ya halitta da shi. Wannan addu'a tana daga cikin abubuwan da ake buƙata. Wato da yawa matsalan da muke samu, muna haihuwar 'yan area boy, muna haihuwar 'yan kalare, muna haihuwar 'yan ta'adda, muna haihuwar 'ya'yan banza. Wallahi rashin bin sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wajen saduwa. Ba lokaci, da a ce akwai wani lokaci na gaba insha Allah za a fahimci abubuwan nan. Amma dai kamar yadda mai Ahdari ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Dole ne duk abun da zaka yi ka tsaya ka nemi menene hukuncin Allah. Wannan an ga Allah ya muku albarka. Shi wannan mai gidan Allah ya ƙara ruha masa asiri, Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa. Mutanen wannan gari da suka ba da haɗin kai, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sauran baƙin mu na kusa da nesa, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kun ga Malam Bello Bodinga wanda yake kafin ya je Abujawa ɗan agaji ne, mataimakin shugaban agaji ne na Bodinga Local Government. Don kamata ya Malam Bello nan gaba idan irin wannan munasaba ta zo muna bin ka kawo wannan mimbari da uniform mu gano dai cewa har yanzu kana ɗan agajin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.